Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barka da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa tare da ku a cikin zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, inda za ku saurari labarai a taƙaice daga baki na Fatima Hassan. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Nijar, yayin da a ƙasar Nijar sama da mutane 30 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hari da aka bayyana cewa jirgin sojan sama ne ya kai shi kan wata kasuwa da ke ci mako-mako a garin Injar na yankin Kurfai Sant a jihar Tilaberi, ɗaya daga cikin yankunan da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Har zuwa wannan lokacin dai, rundunar sojin jamhuriyar ta Nijar bata ce komai ba game da wannan lamarin, wanda shine karo na farko da aka samu faruwar makamancinsa a tarihin yankin na Kurfai Sant. Za mu koma can ƙasar Chadi. Labarin da ya zo mana daga ƙasar Chadi shine na cimma wata yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi da ƙungiyar 'yan bindiga wanda ke arewacin ƙasar mai arzikin zinare. Mai shiga tsakani na ɓangarori biyu, wato gwamnatin Chadi da kuma ƙungiyar 'yan bindigar ne ya sanar da wannan ci gaba, abin da ya kawo ƙarshen rikicin shekaru akan ɗimbin zinare da wannan yankin ke da shi. Yarjejeniyar wadda aka cimma a Talatar nan dai, da mai shiga tsakani na gwamnati Saleh Kebzabo ya miƙa tayin afuwa ga rundunar tsaron da kuma 'yan tawayen waɗanda ke da hannu a rikicin da aka samu a shekarar ta 2019 zuwa 2020. Sai kuma a nan ƙasar Kamaru, inda za mu saurari cewa tsohon ministan gwamnatin, wato mai wanda kuma ya kasance ɗan takara a zaɓen shugabancin ƙasar na watan Oktoba ƙarƙashin inuwar jam'iyyar UNDP, Bello Buba Mai Gari, ya nuna shakku game da sahihancin zaɓukan da ke tafe. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin sulhunta tsakanin Issa Tchiroma Bakary da kuma Bello Buba Mai Garin, dan ganin cewa daga cikinsu ɗaya ya haƙura da takara domin marawa ɗaya baya a wato zaɓen da yake zuwa, musamman ma daga ɓangaren adawa, wanda ake ci gaba da tafka muhawara yayin da zaɓen shugaban ƙasar yake ci gaba da kunno kai a ƙasar Kamaru. Kun san dai cewa shugaba Paul Biya shi ma kansa dai ya tsaya a takarar zaɓen shugabancin ƙasar, duba da kuma shekarunsa da kuma tsawon lokacin da ya kwashe yana jan ragamar mulkin ƙasar. Hakan dai ya sanya jama'a kowanne da ɓangare suke ci gaba da bayyana ra'ayi mabambanta. Za mu leƙa can ƙasar Malawi. Labarin da ya zo mana daga can ƙasar Malawi kuwa ta Lazarus Chakwera ne, wanda ya amince da shan kayi a hannun tsohon shugaban ƙasar Peter Mutharika a zaɓen da aka gudanar a makon da ya gabata. Tuni dai Mutharika mai shekaru 85 a duniya ya ce a wannan karo zai mai da hankali ne domin ceto tattalin arzikin ƙasar da ya taɓarɓare bayan shafe shekaru 5 a cikin matsalar tattalin arziki da ƙasar ta yi fama da shi ƙarƙashin mulkin na Chakwera. Abin da Mutharika ke ganin cewa wannan shine zai magance matsalar ta tattalin arzikin wanda kuma ake fama da shi ta ɓangaren samar da wadataccen taki da kuma noma ga manoma da manya da kuma ƙananan su, domin tsirar da ƙasar da ta kasance a cikin wani yanayi 'yan shekarun baya-bayan nan. A yanzu dai gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya ta yi gargaɗi game da amfani da tallata bidiyon bogi na shugaba Bola Ahmed Tinubu da aka haɗa da ƙirƙirarriyar basira wadda ke yawo a shafukan sada zumunta na Facebook, inda ta bayyana cewa wanda ya yi ikirarin tallata neman zuba jari a wani shiri na damfara mai samar da riba mai yawa cikin sauri ba shugaban ƙasa ko kuma hukumar da ke sa ido kan tallace-tallace ta Najeriya, wato ARCON, ba ce, saboda yin haka ta sanar da yin hakan ɗin. Ƙasar Turkiyya kuwa da Masar sun soma atisayen haɗin gwiwa na sojojin ruwa na farko cikin shekaru 13, a yayin da ƙasashen biyu suke ƙarfafa haɗin gwiwa a gabashin Bahar Rum. Wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Turkiyya ta fitar ta ce ana gudanar da atisayen haɗin gwiwar ne tsakanin Turkiyya da kuma Masar da zummar ƙarfafa ƙawance da kuma haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu. Saudiya a nata ɓangaren kuwa ta tsaya kai da fata wajen ganin cewa yin aiki an yi a fitar da sabbin ka'idoji wanda idan ta tabbatar da yawa daga cikin maniyyatan Najeriya ba za su samu damar zuwa sauke faralin aikin hajji ba, wanda kuma da ɗaya daga cikin wato ɗaya abin da Saudiyan ta sanar, kamar yadda mai riƙon mukamin daraktan yaɗa labarai ta hukumar alhazan Najeriya ta ce mahukuntan Saudiyan sun ce a bana dai duk wanda zai je aikin haji sai an tabbatar da cewa yana da ƙoshin lafiya, sannan duk wani mai ciwon ƙoda ko hanta da sauran cututtuka masu tsanani to ba za su je ba. Kuma wannan matakin ya shafi masu juna biyu da masu taɓin hankali, sannan duk mai ɗauke da wata cuta wadda za ta iya Yaɗuwa kamar Ebola da kuma zazzaɓin Lassa, shi ma wannan dokar ta biyo ta kanshi, domin kuwa ba za a amince da tafiya aikin hajjinsa a wannan shekarar ba. Majalisar Ɗinkin Duniya a nata ɓangaren ta yi gargaɗin gudanar da bincike kan zargin hare-haren jiragen ruwa ɗauke da kayayyakin agaji kan hanyarsa ta zuwa Gaza, inda Tarayyar Turai ta caccaki lamarin, a yayin da Italiya ta aike da jirgin yaƙi da zai taimaka da binciken gamayyar ƙungiyoyin fararen hulan ta Global Sumud Flotilla, wadda ke tafiyar da aikin kai kayayyakin agaji zuwa Gaza. Ta zargi Isra'ilan da haddasa gwamman fashe-fashe a kusa da ayarin jiragen ruwanta a daren ranar Talata da ta gabata, inda har wani abin da ba a tantance ko menene ba ya haddasa ɓarna a cikin ɗaya daga cikin jiragen ɗin. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta Siriya Ahmad al-Shara ya bayyana cewa a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasarsa ta sake ƙwato matsayinta a idanun duniya. Ahmad al-Shara ne shugaban Siriya na farko da ya yi jawabi a taron na Majalisar Ɗinkin Duniya tun shekarar 1967. A watan da ya gabata ne dai jagoran 'yan tawayen ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Jawabin da ya yi a taron na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a New York na ƙasar Amurka ya ɗauki hankalin mahalarta taron, wanda kuma a bayan ta sanya tukuicin Amurka ta sanya tukuicin dala miliyan 10 ga wanda ya taimaka aka kama shi. A yanzu dai za mu saurari labarun wasanni a taƙaice, inda Manchester United take zawarcin ɗan wasan gaban Ingila Harry Kane mai shekaru 32, wanda zai iya barin Bayern Munich a bazara mai zuwa. Kocin Tottenham Thomas Frank ya ce Kane, wanda ya fi kowa zura ƙwallaye a kulob ɗin nasu, zai karɓe shi hannu bibbiyu idan ya dawo, amma baya tsammanin ɗan wasan zai bar ƙungiyarsa ta Jamus a yanzu. Bayern Munich na tunanin sabunta kwantiragi da ɗan wasan Faransa Michael Olise mai shekaru 23 bayan an alakanta shi da komawa Liverpool. Arsenal kuwa a nata ɓangaren ta tuntuɓi ɗan wasan tsakiya Kenan Yildiz mai shekaru 20, amma Juventus, wacce ta ƙi amincewa da tayin da Chelsea ta yi masa lokacin bazara, ta kimanta shi kan Euro miliyan 80 zuwa Euro miliyan 100. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin namu na labaru a taƙaice wanda kuka saurara daga ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku tara zuwa wani lokacin domin kallon shirye-shirye daga nan Bakandamiya. Musamman ma za ku iya kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.